A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaguhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph Kano bisa maganganu da ya yi na ɓatanci a kan auren mutu'a. Idan ba mu manta ba, mun danna shi yana cewa auren mutu'a zina ne, kamar yadda za mu sake dannawa ku sake jin ya ce.
Ne kun ganta da hotonta da komai. Yanzu idan da zaka ce da ita kawaliya, sai su ce ka zage ta, amma kuma tallan zina take yi. Da zaka ce da ita magajiyar karuwai, sai kuma a ce an zage ta, kuma tallan zina take yi. Domin mutu'a mece ce? Zina ce.
Akwai alama da na ta yi a zaman da ya gabata da wadda ya gabace shi, na nuna cewa hanyar da aka bi kenan fa aka haifi wasu daga cikin sahabbai, wato hanyar yin auren mutu'a. Ta yiwu wasu su ce ba haka ba ne, ta yiwu wasu su ƙaryata sakamakon zalika mablaghuhum min al-ilmi, alhali wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Na faɗa na nanata cewa hanyar da aka bi aka samu Abdullahi ɗan Zubair kenan. Shi yasa duk lokacin da aka tashi kawo waɗanda suka yarda da auren mutu'a, ake fara kawo sunan Asma binti Abi Bakrin, kamar yadda ya zo a cikin Al-Muhalla na Ibnu Hazmin. To a yau abin da yake gabanmu shine tabbatar da cewa Abdullahi ibn Zubair an haife shi ne ta hanyar mutu'a. Idan mutum ya duba cikin littafin da ake kira da Sharhu Ma'anil Athar na At-Tahawi, juzi'i na 3, daidai gun da ya rubuta Kitabun Nikahi, babu nikahil mut'a, littafin da ya akan aure, babi kuma na auren mutu'a. Sannan ya zo a cikin littafin da ake kira da Kitabu Muhadaratil Udaba a juzi'i na 3, shafi na 214, wanda ya rubuta Jawazil Mut'a. Wa akkada Ibnu Hajar, Ibnu Hajar ya tabbatar annahu kana zawajil mut'a fi kitabihi Ithaful Mahr, cewa auren mutu'a yana nan a littafinsa wadda ake kira da Ithaful Mahra a juzi'i na 7, shafi na 7581. Ya ci gaba da magana har gun da yake cewa anna Asma binti Abi Bakrin, cewa Asma ‘yar Abubakar tazawwajat bil mut'a, ta yi auren mutu'a, anjabat Abdullahi ibn Zubair, sannan ta haifi ɗa wadda ake kira da Abdullahi ɗan Zubair. Wa qala Ibnu Abbasin, Abdullahi ɗan Abbas ya ce, liyas al'umma Asma, ya je ya tambayi mahaifiyarsa Asma. Wato lokacin da Abdullahi ɗan Abbas ya ji labarin Abdullahi ibn Zubair yana haramta auren mutu'a, sai ya ce a ce masa ya je ya tambayi mahaifiyarsa. Sannan riwaya kama fi Ma'anil Athar li Tahawi, riwayar yadda take a cikin Ma'anil Athar na Tahawi, yace sami'tu Abdullahi ibn Zubair, naji Abdullahi dan Zubair ya khutubu, yana yin khutuba, wa huwa ya'ridu bi Ibn Abbasin yu'ibu alaihi fi al-mut'a, cewa ya ji Abdullahi dan Zubair yana khutuba kuma yana aibata Abdullahi bin Abbas akan fatawar da yake bayarwa na mutu'a. Faƙala Ibnu Abbasin, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, yas'al umma, ya je ya tambayi mahaifiyarsa, in kana sadiqan, in har da gaske yake. Fasa'alaha, sai kuwa Abdullahi ɗan Zubair ya je ya tambayi ita mahaifiyarsa Asma kenan. Faqalat, sai ta ce, sadaka Ibnu Abbasin, lalle Abdullahi ɗan Abbas ya yi gaskiya, kad kana kazalik, haƙiƙa yadda ya faɗan haka ya kasance. Faƙala Ibnu Abbasin, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, law shi'tu, da zan so, lasammaitu rijalan min Quraishin wulidu fiha. Yace da zan so da na ambaci wasu mazaje a Quraishu ma, ba wai a wani ƙabilar daban ba, a ƙabilar Quraish wadda aka haife su ta hanyar mutu'a. Wannan yasa muke ce muku Abdullahi ɗan Zubair an same shi ne ta hanyar mutu'a wadda Malam Lawal Triumph ya kira da zina. Kenan ta bakin Malam Lawal Triumph an samu Abdullahi bin Zubair ta hanyar zina. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.